Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. A gefen masu kai kaya kuwa, ko da suka isa asibiti har lokacin man bata tashi daga bacci mai nauyin da ta samu ba. Nasir ne dai ya yi musu bayanin ba wani abu ba ne. Mahanur ta zauna, za su je gida su dawo, sai ya wuce da bakin su huta, idan ma ya kama kwana ne sai ta kwana da ita. Mahanur ce ta turo min saƙo wai momi na asibiti, hankali na idan yayi dubu ya tashi. Na kira ta, ta yi min bayanin komai, sai lokacin ne na gano inda matsalar take. Duk shirin auren nan ne ta sawa kanta damuwa, saboda halin koyin kula da daɗi yake nunawa, shine har ya kai ta da kwanciya a asibiti, ikon Allah. Ni kan ban sanar da kowa ba saboda Uncle Nasir ya hana a faɗa wa kowa kada su tashi hankalinsu, amma na shiga damuwa na kuma kasa walwala. Suka ka Hajja ma Uncle Nasir ya hana a faɗa musu, ya ce wai a jira a ga yadda za ta tashi tukunna. Saboda haka Mahanur ce kaɗai ta kwana da ita. Washe gari cikin ikon Allah lafiya garau ta farka kamar ba yi ba. Sai ɗan abin da ba a rasa ba, saboda kalmar sakin nan yana ta yi mata yawo a kunnuwa. Ƙarfafawa kanta gwiwa ta yi ko don farin cikin 'ya'yanta a samu a gama aure lafiya sannan ta fuskanci daɗi da kyau. Zuwa ƙarfe 8 na safe Uncle Nasir suka iso da breakfast, zaune suka samu Momi da Mahanur tana ba ta labarin irin yawan kayan da aka iso da shi na amarya, amma ba a san gidan da za a kai ba. Momi ku a cikin zuciyarta ta yanke shawarar ɗaya daga cikin sabbin gidajen da daɗi ya gina za ta bayar da makullin a jera wa amarya kaya, idan ya dawo sai ya yi yadda zai yi da ita. Abincin aka zuba mata ta ci sosai, ba don tana jin daɗin sa ba sai don tana son barin gadon asibiti. Likita na zuwa yasa aka ƙara duba ta. Alhamdulillah, jinin nata ya sauka. Shawarwari ya bayar sai sallama da ya rubuta musu. Gida suka nufa, Momi ta gaisa da su Hajja Jamila, sannan ta ba da makullan sabon gidan aka nufi unguwar da kaya. Babban gida ne sosai wanda ke da fili a cikinsa, sai kuma babban falo mai haɗe dining area, sai ɗakunan bacci guda biyu da ban ɗaki a ciki, sai wani corridor wanda zai sada ka da tafkeken kicin mai haɗe da store. Hakika sun yaba da tsarin gidan saboda komai a wadace. Ganin gado ɗaya suka zo da shi sai suka yanke shawarar za su cire aljihunsu a rufa wa Ima asiri su sayi wani gadon a nan a saka a ɗaya ɗakin, shine gudunmawarsu. Sun yaba da ƙoƙarin Ima ainin wannan kuɗin da ta kashe, ko su masu da shi ai sai haka. A can Zuru kuwa ana ta ci gaba da shani babu kama hannun yaro. Hakan yasa ban samu haɗuwa da Fatima ba saboda wayarta na hannun Shams. Ko da an kira ita ce ke ɗagawa. Dama Shams da ƙawayenta sun shirya get together da za a yi a Damside wurin kadodin nan da yamma. Abokaina suna ta farin ciki wai za su samu 'yan mata. Karfe 4 daidai muka shirya motocin da za mu ɗauke su da shi a isa wurin. Amarya da ango sun sha kwalliya cikin ƙananan kaya kamar yadda aka umarta. Sannan amarya ta ɗora after dress a sama. Shams na wurin dama domin tabbatar da komai ya tafi yadda suka tsara. Rumfa aka kafa musu sai grass carpet da aka malale wurin da shi. Gefe kuma DJ ne da manyan spikunsa yana ta sakin kiɗa. Daga ɗaya ɓangaren kuwa masu gashe-gashen nama ne suke ta faman aikinsu. Isowar ango da amarya wurin ne ya kaure da tafi abin gwanin ban sha'awa. Gefe suka nema suka zauna, masu rawa na yi, masu cin abinci na yi, haka ma masu kallon rawar na yi. Masu shiga ciki su yi hotuna dai kowa na sha'anin gabansa babu ruwan wani da wani. A nan ne na samu muka yi hirar mu ta soyayya da Fatima, wacce na ga ta ƙara haske da kyau sosai tana ta faman tashin ƙamshi. Sai dab da magariba sannan taron ya watse saboda gobe ne ɗaurin aure idan an dawo daga sallar Juma'a. Washe gari tun bayan sallar asuba Hajiya tsohuwa ta yi min wankan madar shanu na ƙarshe na cakare cikin dakakkiyar shadda wanda ya sha adon surfani. Yarbawa masu girki Ima ta ɗauko suka yi abinci kala-kala, saboda haka gidan babu wani aiki sai gidan Gwaggwo Lami da ta ce za ta yi dambun shinkafa, tuwon shinkafa, zoɓo da kuma kunun aya. Zuwa ƙarfe 10 na safe, malamar da za ta gabatar da nasiha ta iso, 'yan gidan Sulamir cikin ankon su na tamfa mai kyau da ɗaukar ido suke. Amarya ta sha ado cikin leshi wanda ya amsa sunansa. Ɗinkin riga da siket ne kuma ya amshi jikinta ainin. Sai aka ɗaura wani alkyabba na yadi mai laushi wanda aka yi masa ado da baƙin leshin jikinta. Aka yi amfani da ɗan kwalin kayan aka kashe ɗaurin ɗan kwali mai ɗaukar hankali. Ima kwalliyarta ta musamman ce. Gwaggwo Lami ma da Shams da su Hibba anko suka yi na atamfar da Ima ta siya musu. A harabar gidanmu aka yi walimar na awanni 2 kacal, mai cike da wa'azantarwa ga al'umma baki ɗaya.
An ci an sha an yi hani'an, masu ɗaukar bidiyo da hotuna suna ta aikinsu, wanda da ƙyar na tsere daga wurin. Ƙarfe 2:30 na ranar Juma'a dubban al'ummar musulmi suka shaida ɗaurin auren Lamir Muhammad Raji da Fatima Muniru Zuru akan sadaki mafi daraja a fadar mai martaba Sarkin Zuru. Yadi fari tas wanda akalla kuɗinsa da kuma ɗinkin ya kai ₦100,000 shine a jikina, banda hula, takalmi da kuma agogo. Abokaina ankon royal blue shadda suka yi ɗinkin boda. Su Daɗi ma ba a bar sa a baya ba, sun yi shiga na kecin raini duk da cewa ba za ka bambance yanayinsa ba, walau farin ciki ko akasin haka. Nan maroƙa suka yi mana ca suna ta kirari, gefe kuma masu busa ne da kaɗa algaita, sai manyan ganguna kamar wata 'yar sarauta ake aurarwa. Reception ɗin da aka haɗa mana a fadar mun ɗauki aƙalla mintuna 30 ana gudanarwa, an ci an sha, daga nan muka ɗunguma zuwa ƙofar gidan su Fatima domin ɗaukar amarya. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin riga da zani da babban lafaya faritas, an yane min jikina da shi. Ina sanye da set na sarƙa ƙirar diamond, sai ɗan flat shoe ɗin da na saki fari. Zaune nake a bakin gado ina dirzar kuka mai tsuma zuciya. Gwaggwalami da Imana gefe sun kammala yi min nasiha mai ratsa jiki. Ima ta kalle ni ta ce, "Ki tashi ku tafi Fatima, Allah ya sa a shiga sa'a. Allah ya miki albarka ya kawo zuriya masu albarka. Insha Allah nan ba da jimawa ba zan kawo miki ziyara domin in ga inda kike. Kada ki manta da jan kunnen da na yi miki. Babu mutum na uku a zaman ku. Ki riƙe sirrin mijinki. Haƙurin nan da na san ki da shi ki ƙara a kansa. Idan abu ya dame ki sosai to ki sanar da ni. Ba ki da abokiyar sirri duk duniya wacce ta wuce ni. Ki yi wa mijinki biyayya matuƙa. Ba ki da iyaye da 'yan uwan da suka wuce mijinki a yanzu. Allah ya tsare kin ji, ki tashi ku tafi, Allah ya kai ku lafiya." Dama Gwaggwalami da Hajiya Tsohuwa na cikin 'yan rakiya, sai Shams Aminiyata. Haka muka fito ina turjewa har aka saka na a tsakiyar su Gwaggwalami. Shams na gaba, direba ya ja motar mu da aka sanya a tsakiyar sauran motocin, muka ɗauki hanyar Sokoto inda jirgin mu zai tashi. A can gida kuwa mom kam ta warware ainin ana ta sha'ani. Gida ya cika da dangi na nesa da na kusa, an cika makil tun daga gidanmu zuwa fadar mai martaba. Abinci kuwa girkawa ake ana cinyewa ana ɗaura wasu tukwanen. Gefen mom sai 'yan uwan daɗi suka haɗe mata kai, ko leƙe ba su tako gidan ba. Daga ita sai 'yan uwanta na jini su ne suke ta hidimar su. Tunda muka kamo hanya nake kuka, Gwaggwalami na aikin rarrashi na har ta gaji ta zuba min ido. Tafiyar awanni 2.5 na ya kai mu Sokoto, inda kai tsaye airport muka nufa. Shiga jirgin su Hajiya Tsohuwa da kuma Gwaggwalami ya ba kowa dariya. Gwara ma Hajiya Tsohuwa ta taɓa hawa zuwa ƙasa mai tsarki. An daɗe dai sosai, kusan shekaru 20 baya. Ita kuwa Gwaggwalami ko Sokoton ma bata taɓa takowa ba, ballantana filin jirgi. Da ƙyar aka lallaɓa aka samu suka nutsu muka kama hanya. Mintuna ƙalilan ne ya sauke mu a filin jirgi, inda fadawa, dogarai da kuma security suka zo tarbar mu. Ga motoci nan na alfarma da aka jero, abin dai sai wanda ya gani, ana ta bushe-bushen algaita. Fadar mai martaba muka fara isa dab da magariba, akwai sauran haske, nan muka iso, kaf ahalin gidan ana nan ana jiran isowar mu. A gaban mai martaba aka rusunar da ni yana ta sanya albarka da suka ka Hajiya. Ba mu wuce mintuna 10 a gidan ba muka nufi ainihin gidan iyayen Lamir. A nan su Gwaggwalami suka damƙa amana ta wurin mom. Aka ware mana wani ɓangare muka yi sallah aka ci abinci domin an sanar da mu akwai dinner ƙarfe 8 na dare. Mahanur da kanta ta tsantsara min makeup. Na sanya royal blue ɗin material ɗina wanda ya sha duwatsu masu matuƙar ɗaukar ido. Ɗinkin doguwar riga ne wanda ya baje sosai daga ƙasa. Aka ɗaura min ɗan kwali sai mayafi na mai shara-shara. Shams ita ma material irin na su Mahanur aka bata, amma ya mata kaɗan saboda tana da jiki sosai, sai ta saka wani a cikin kayanta. Su Gwaggwalami ne suka ce bacci za su yi, sai su Hajiya Jamila ne muka tafi tare da su. Ango dai ya sha sky blue ɗin yadi mai sulɓin gaske, babbar riga ya saka da 'yar ciki ana ta tashin ƙamshi. Wuri ne da ya amsa sunansa wuri saboda kyawu da tsaruwa. A taƙaice dai barista an yi ɓarin naira matuƙa, kowa ya ci ya sha, an yi budiri da ɗaukar hotuna zuwa ƙarfe 11 na dare kowa ya watse. Masu ganin Fatima dai an ɗan ganta sama-sama saboda gidan babu masaka tsinke. Washe gari da safe da shirin wankin ango muka tashi wanda za a yi a fadar mai martaba. Anko muka yi da amarya amma na sha rawani mai kyau, na hau doki muka nufi gidan mai martaba inda muka yi hawa a wurin. Daga bisani na sauka, ina zaune a gefe ana ta zuba min kuɗi, kowa na yaba zaɓi na har zuwa sallar azahar sannan aka watse.
Mum ce ta saka aka kai su Gwaggwalami gidan suka gano wuri saboda la'asar za su koma. Barakalla suke ta fartawa saboda tsabar kyau da kuma tsaruwar gidan. Ina ji ina gani aka nufi filin jirgi da su har da Shams, haka muke ta kuka. Mum ce ta rarrashe ni, sannan ta kira Mahanur ta zauna da ni domin ta ɗebe min kewa. Amma na kasa sakin jiki da ita saboda gidan cike yake da mutane. Dadi kam tun jiya da aka iso babu wanda ya saka shi a idanu har zuwa yau. Misalin ƙarfe 8 na dare a bedroom ɗin Momi, daga ita sai ni da Fatima, ta yi mana nasiha mai ratsa zuciya, sannan ta damƙa min makullin gidan ta ce mu tafi, Allah ya sanya albarka ya ba mu zaman lafiya. Da motar man muka tafi, tunda muka fito daga gidanmu Fatima ke rusar kuka har muka isa inda zan saya mana ɗan abin taɓawa. Barista, na manta ban faɗa maka ba. Kaga tunda na mallaki hankalin kaina babu wata kadara da Dadi ya taɓa specifying nawa ne. Na san dai akwai motoci birjik, sai wanda na zaɓa zan fita da shi. Akwai plaza mai suna Lamiraj wanda aka buɗe da sunana, amma bai mallaka min takardun a matsayin nawa bane. Sai kuma kamfaninsa mai suna Raji and Sons. Shi ke gudanar da komai. Har na kammala makaranta ina dai bin sa ina ganin yadda abubuwa ke kasancewa. Sannan akwai Lamiraj Motors wanda yake a Sokoto, wannan ma wasu ne ke kula da shi. Duba da cewa babu wani abu da na rasa, hakan ya sa ban damu ba, saboda ban fota biyu da kammala masters ɗina ba na dawo gida Najeriya gaba ɗaya. Wannan gidan ma da Momi ta bani makullansa ban san da shi ba, sai da Momi take sanar da ni dama wai yakan gina gidaje kala-kala yana siyarwa ko kuma ya bayar da haya. Sabuwar unguwa ce sosai nesa da cikin gari, mutane ɗaiɗaiku ne zaka gani, babu hayaniya. A ƙofar gidan na ajiye motar, na buɗe gate ɗin na shiga da motar. Ƙin fitowa ta yi sai da na buɗe mata na riƙo hannunta, har lokacin shashshekar kuka take yi. Rungumo ta na yi da hannun hagu na, na damun kuma ina riƙe da ledojin da na shigo da su. Falon gidan na buɗe inda ya gaji da tsaruwa, sai tashin ƙamshi mai sanyin daɗi yake yi. Nan muka zauna ina murmushi na ce, "Amarya, sai ki buɗe fuska a yi sayan baki ko?" Bata amsa min ba. Na bata umarni ta tashi mu gabatar da sallar nafila. Ina riƙe da hannunta har bedroom ɗinmu wanda ya sha lallausan zanin gado faritas. Na ce, "Yauwa amarya, zauna a saman gadon ki kinji, bar na ɗauro alwala, idan na fito sai ki shiga." Ina shigewa ban ɗaki ta buɗe ido tana ƙarewa ɗakin kallo. Sai na ji ta furta, "Allah sarki mata, na yi kewarku, Allah ya saka miki da alkhairi." Jin alamar na buɗe ƙofar ya sa ta maida mayafin ta rufe fuskarta. Na ce, "Amaryar kunya, ta shige alwala mu gabatar da nafila." Sumi sumi kuwa ta raba ta gefe na ta shige ban ɗaki. Na kai kusan mintuna 10 ina jiranta amma bata fito ba, sai tsoro ya kama ni. Na tura ƙofar, tana tsaye ta ƙura wa ƙasa ido. Na ce, "Lafiya dai?" Ƙasa ta nuna min, ko da na duba jini ne malala a gurin har da guda-guda. Zaro ido na ce, "Dama kina period ne?" Fuska ta ɗauke da hawaye ta girgiza kai ta ce, "Har sallar isha'i sai da na yi, yanzu dai na gani lokacin da na zo yin tsarki." Ƙarasa shiga ciki na yi, na yi flushing ɗin jinin, na janyo hannunta muka fito. Rungumo ta na yi na ce, "Kada ki ɗaga hankalinki akan wannan Fatina, ai muna tare ko, yanzu ki tsaftace jikinki, Allah ya baki lafiya kin ji, insha Allahu babu abin da zai raba mu sai mutuwa." Murmushi ta yi sai na sake ta na koma ciki na ɗauro wani alwalan na gabatar da nafila tare da yin addu'o'i masu tsayi na neman zaman lafiya da kuma albarkar aure. Na ce, "Gimbiya, a tashi a ɗauko mana plate mu ci kaji, yunwa nake ji kin ji?" Sumi-sumi ta ƙara tashi ta nufi kicin ɗinta inda ta daɗe a tsaye tana ƙare masa kallo. A cewar ta a fina-finai kawai take ganin irinsa. Wasu abubuwan amfanin ma ba taɓa amfani da su ba. A falo muka zauna saman lallausar center carpet ɗinmu. Ta zuba mana kaji guda biyu wanda ya sha cabbage, cucumber da kuma kayan daɗi. Sai Five Alive manya guda biyu. Na ce, "Gimbiya, ki ci ɗaya, ni ma zan ci ɗaya. Banda wayo kin ji, na san halinki da son kaza." Ai bata san lokacin da ta saki dariya ba, domin Allah ya yi ni mutum ne mai son wasa da barkwanci, amma ga 'yan uwana banda na waje domin ba sa samun fuska. Ta saka kazar a gaba ta yi tana kallo, alamar kunya take ji. Na ce, "Yanzu ke kunya ta kike ji? Lallai ma kina da aiki, wallahi gara ki ja kaza amarya." Dariya take ta yi sosai sai ta buɗe mayafin nata ta yi bismillah ta fara yagar kazar, da alama tana cikin damuwa. A lissafinta sai ta ƙara sati 3 sannan za ta yi period, saboda ta yi sati 2 kafin aure. Saboda damuwa abin da ta ci bai wuce yanka biyu ba. Ni kam sai da na cinye nawa tas na kora da lemona. Kwashe kayan ta yi zuwa kicin ta ɗauraye, wanda ya rage kuma ta ajiye a cikin firij. Ko da ta dawo na kishingiɗe sai ta zauna nesa da ni. Dariya abin ya bani. Na ce, "Ni kam dai yaushe Fatima ta koma 'yar ƙauye ne haka? Ki dawo kusa da mijinki mana, ni ne falamir ɗinki." Marere cewa ta yi ta ce, "Bacci nake ji."
Na ce, sai kuma gashi kin haɗu da mijin da baya bacci sai ƙarfe 2 na dare. Yaya kenan, matar Lamir? Ta ce, don Allah ka taso mu je mu kwanta. Miƙewa na yi ina naɗe babbar rigata, haka muka nufi ɗaki. Bedroom muka dawo, na rage kayan da ke jikina. Sai na ga ta rufe idanuwanta da bayan hannu. Na ce, Allah sarki amarya, ashe kina da aiki, to bari in faɗa miki, gaskiya ni haka nake bacci, babu ruwana da kayan bacci. Jikin wardrobe ta koma ta sanya kayan bacci ita ma. Sannan ta zo ta kwanta, muka yi addu'ar bacci muka shafa. A can gidanmu kuwa ashe tashin hankali aka yi sosai tsakanin Daddy da Mommy akan gidan nan da ta ba da makulli. Yace yanda ya sake ta a daren nan sai ta bar masa gidansa, sannan kuma ya bata sati 2 ta karɓo masa makullin gidansa da ta ba mu da kuma naira miliyan 25 ɗin da ta yi amfani da su wurin biki, ko kuma hukuma ta shiga tsakaninmu. Momi ta haukace masa akan babu ko ɗaya da za ta aikata cikin bukatunsa, sai dai idan ya cika babban mara kunya to ya karɓo da kansa, ko kuma ta ji sammaci daga kotun koli. Gidansa kuma zama daram har sai ta samu mijin aure sannan za ta bar masa gida. Zage-zage da tone-tonen asiri dai haka suka yi ta yi. Allah ya sa su Mahanur ba su kwana a gidan ba, suna family house ɗin su Momi. Sai masu aiki da ke ɗakunan su ba sa jin wainar da ake toyawa. A taƙaice dai babu wanda ya rintsa a tsakaninsu. Da asuba na tashi na fito, amma babu masallaci a kusa da mu. Dole a cikin gida na yi sallar, har lokacin Fatima bacci take yi. Zage-zage da tone-tonen asiri suka yi ta yi. Allah ya sa su Mahanur ba su kwana a gidan ba, suna family house ɗin su Momi. Sai masu aiki da ke ɗakunan su ba san wainar da ake toyawa ba. A taƙaice dai a ranar babu wanda ya rintsa a tsakaninsu. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi